Baka ma isa ka shiga takara ba sai kana da amfani a yankin da ka samu kanka. Amma an ka auna mu a nan, kamar yadda na gaya muku, mu nan a arewacin Najeriya akwai akasin haka. Shin wace gudunmuwa kake bayarwa a cikin al'umma ka tun daga iya rayuwarka har kake ganin za ka je ka samu wata dama ta mutane wadda za ka mallake su, ka sarrafa damar su? So kaga idan ana saka irin waɗannan, ba wai a bar wasu tsirarin mutane da tantance waɗanda ya kamata su wakilci mutane, a'a, a riƙa haɗawa har da al'umma. Ya zamana INEC ta shigar da wani tsari na sai ma mutum yana da clearance daga kwamitinsa ya kamata ya zama ya cancanci shiga takara. Su kuma 'yan kwamitin su tsaya, 'yan community din nasa, 'yan yankin da ya samu kanshi, su tsaya su tabbatar da cewa mutumin nan nagartacce ne wanda zai tafi ya je wakilce su, sannan ya je wakilce su. Kaga mu nan a arewacin Najeriya ba a cika irin wannan abu, amma mutanen kudu abokan zaman mu, ai ba ka shiga takara, ba kama isa ka shiga takara ba sai kana da amfani a yankin da ka samu kanka. Amma an ka auna mu a nan, kamar yadda na gaya muku, mu nan a arewacin Najeriya akwai akasin haka. Saboda me? Ba mu tantance mutanen kafin. Idan kana da ubangida sai ya dora ka, ɗauki ɗora ka tafi ka ci, ka je ka yi zaɓe. Su ko mutane a zo a watsa musu kuɗi suna ihu sai wani shikenan, ba ruwansu da nagartaka, ba ruwansu da cancantarka, ba ruwansu da tunanin abin da kuma in ka ci mulkin babu wani gungun mutane da suke zuwa su gaya ma to shikenan, tun da ka ci yau gashi mu yankinmu muna da matsala iri kaza, iri kaza, iri kaza, ita muke so ka biya mana. A arewacin Najeriya in ka ga mutane suna zuwa gurin 'yan siyasa, buƙatar kansu ce take kai su.